Zo insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Ana ji yan uwa? Har yanzu sound ɗin bai zo ba? Subhanallah. Eh, to amma kuma ina kamar matsalar na gyara ta. Assalamu alaikum warahmatullah. Ana ji na yan uwa?
Wato akwai wani rainin hankali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, to masha Allah. Na ga wani dan uwa ya ce mun ana ji. Jayid.
Ga ɗan ƙungiya suna
Kamar yadda na faɗa, wato za mu yi gajeren raddi wa wannan zindiki, abokin gaban musulunci, wanda ya zo ruguza addinin musulunci tare da taimakon maƙiya musulunci, wato wannan zindikin jahili Masussuka, wanda kullum babban burinsa shine a ajiye annabi gefe. Da Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Allah ya ce kuma mun saukar maka da Alqur'ani, wato litubayyana lin-nasi, dan kayi bayani wa mutane ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar zuwa gare su. To shi a irin fahimtar Masussuka, wato wannan mai bayanin shine ba annabin Allah ba. Shi yanzu ya yadda ya zauna yi ta bayani ma'anonin Alkur'ani, a masa tambayoyi, a masa fatawoyi, ya bayyana fahimtansa. Amma kuma annabin Allah shine bai ce komai ba. Da Allah ya saukar masa Qur'anin nan haka, annabi bai kara komai a kai ba. Qul huwallahu ahad, annabi ya ce mutane qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in, walillahi 'ala nasi hajjul bait. Wai annabin Allah haka ya karanta waɗannan baƙaƙen ayoyin, bai ce komai akai ba. Walillahi 'ala nasi wa atimmul Hajj wal umrata lillah, والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله، الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. Wai duk waɗannan ayoyi annabin Allah bai ce komi a kansu ba. Shine zindiki Masussuka yau shine mai bayani akan Alkur'ani mai girma. To za mu ɗan yi tsokaci akan wani bidiyon sa da ya ƙarya wa Imamul Bukhari, wanda dama kusan kullum cikin ƙaryan yake yi. Babban abun asha, zai wato ƙirƙiro magana ko kuma ya ɗauko magana ya jefa ta cikin hadisi, kuma ya ce wai wannan hadisin haka yake ɗauka. To wata magana ya faɗa na jahilci da fassara ta jahilci akan abin da ya shafi haɗa Sahihul Bukhari, wanda akwai wata matsala da ta taso kwanakin can baya, aka samu wani prof ɗin 'yan bid'a, wato da sunan ilimi, ya zo yake cewa in dai hadisi ba mutawatiri ba ne, to ba za ka yanke ka ce kai tsaye annabi ne ya faɗe shi ba, sai dai mutawatiri. In dai ba mutawatiri ba, to ba za ka ce yanke annabi shi ya faɗi wannan hadisin ba. To a lokacin mun yi ta masa raddi, muka ce wannan magana ta jahilci ne. Akwai hadisin da ba mutawatiri ba ne. An ce mutawatiri shine hadisin da wato aka rawaito shi ta hanyoyi masu yawa. Akwai hadisin da lallai ba mutawatiri ba ne, amma kuma baka isa ka ce bai inganta ba, sabiya da hanyoyi da malamai suke yi na tantance hadisi, na tsantsance hadisi, wato suna da yawa. Akwai hadisin da zaka ga a cikin isnadinsa kibarul a'imma ne, ba kuma bai zama mutawatiri ba, amma manyan malamai ne suka rawaito shi. To mutum ko giyan wake ke sha ba zai karanta irin wannan wato hadisin ba. Misali, a ce hadisi ne Abdullahi bin Umar ya rawaito shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shi Abdullahi bin Umar, Nafi'u ya jiyo daga Abdullahi bin Umar, wanda shi kuma Malik ya ji daga mene? Daga Nafi'. Irin wannan isnadin ba wani wanda zai musanta shi sai mahaukaci, sai mai kin addinin musulunci. Da haka akwai hadisai wanda ka rantse da Allah annabi ya faɗi su kuma ba mutawatiri ba ne. Inda hadisin innamal a'malu binniyat ba mutawatiri ba ne, amma malamai da yawa sabiya da girman hadisin sun buɗe littafin su da shi. Sai muka ce magana ce ta kwaɓa. Sannan shi wannan prop ɗin ƙaryan sai muka ƙara ce masa, to ai kai baka da bakin inkarin hadisi ahad ma, baka da bakin wato inkarin akhbarul ahad, baka da wannan bakin. Me yasa? Sabiya da kufa addinin ku na Tijjaniya ya gino akan mafarki ne, akan qila wa qala, akan wannan addinin ku na Tijjaniya ya gino. Tijjani ya ce yayi mafarki annabi ya gan shi a guri kaza, ya ce kai ɗana ne, ya bashi kaza, ya bashi kaza, ya bashi kaza.
Da wannan suka zo suna addini. Sai muka ce to kai ɗan ɗariƙa Tijjaniya, in dai kana da kunya, ai baka da lokacin ka zo kana magana da akbarul ahad, tunda addinin kun daga mafarki ya zo, daga hayaniya. Da wannan jahili zindiƙin sai ya fito yana ba su kariya, wanda za mu sa muryan shi mu ji irin fassara ta cuwa-cuwa da ƙarya da ha'inci da yayi, insha Allah.
Ka san akan zancen alarma akwai magana. Wato akwai wani rainin hankali da na ga 'yan ƙungiya suna yi. Ka san akan zancen hadisan nan dai da aka yi magana, cewa babu tabbaci in ka ga hadisi, suka ce kamar yadda na gaya maka da wani farfesa ya magana, duk kowa ya ga magana, cewa in ba mutawatiri bane baka da ikon ka rantse ka ce wannan hadisin gaskiya ne. To kun mamakin
To, kafin mu karasa, ina ga za mu ringa bin shi kaɗan kaɗan muna ba shi ansa kan cewa idan hadisi ba mutawatiri ba ne, qat'an ba za ka yanke ka ce abin nan ba. To a dan daidai nan gurin, kafin mu ci gaba da sauraron ka, kai zindiki masussuka, kana yakan hadisai wanda ba mutawatirai ba ne ko kana yakan hadisai annabin Allah? Ka kai asalin kana da bambanci da shi wanda kake ƙoƙarin bashi kariya. Shi wanda kake ƙoƙarin bashi kariya, shi ya yadda da akbarul ahad, amma dai wato a gurinsa ba su kai mutawatiri ba. Shi yana ga a gurin shi mutawatiri shine annabi qat'an ya faɗa, amma na ahad wato a irin fahimtarsa yana ga bai zamo dole a ce tilas annabi ya faɗa ba. Amma kai da akhbarul ahad din da mutawatirin, tsinanne la'ananne, duka musunsa kake. Kaga anan ma kuna da bambanci. Yanzu idan kai kana so ka shigo dagan, to yadda da ɗaya daga cikin su. Shin ka yadda da mutawatirai? Idan ka yadda da mutawatirai, sai ka shigo cikin dagan. Amma fa kai matsiyaci, mutawatirin ma baka yadda da shi ba, mutawatirin ma baka yadda da shi ba. Mu ci gaba da sauraron shi.
Wasu suka fito suna cewa kaji su wa'yan ɗariƙa, su da suke kafa addini da maholki, ta maholki wa aka samu ɗariƙa, to amma kuma har su ne za su zo su kushe wani abu. Ai ya kamata, bai kamata su sa bakin su a nan ba, tun da su da maholki aka kafa wannan. Bai kamata ka ɗan ikirarin suna yi wannan magana ba, dan shi ma addini nashi da maholki aka gina shi. Shine nace to sun manci abin da ke cikin Tadribin Rawi, ya kamata in tuna masa shi. Eh, buɗo mana shafi 52 na Tadribin Rawi mu ji su ƙara cewa wai addinin ɗariƙa wai da maholki aka kawa shi. In ka ce da maholki aka kawo addinin ɗariƙa, to ikirarin suna wai shi ma da maholki aka kawo shi.
Jai, to wannan raddi da muka yi wa 'yan bid'a masu cewa wato suke bayani kan akhbarul ahad da mutawatir, sai ke cewa ai mu ma masu ƙaryan sunna, wato hadisan mu an gina su ne da akhbarul, ai wato da mafarki. Da haka wato kamar mu ma ba mu da bakin magana. In har 'yan ɗarika suna ce an gina, in har muna ce 'yan ɗarika sun gina addininsa da mafarki ne, wai to mu ma namu da mafarki aka gina shi. Mu ci gaba da sauraron shine ɗauko wato at-tadribur rawi, bari mu ji karatun da zai a ciki da kuma irin fassara da zai ta cuwa-cuwa, ta jahilci, ta rashin hankali, ta rashin imani, ta yakan musulunci.
Yawwa, ga Tadribin Rawi na Imamu Suyuti. Malam Bashir kwamfuta, ga Tadribin Rawi, duniya ta gan shi. Tadribin Rawi na Imamu Suyuti, shafi 52. Bari mu buɗa mu karanta abin da ke ciki. Wato shi Imamul Bukhari ya ce dalilin shi da ya rubuta, ka san ai shine Qur'anin su. Kaga yadda muka ɗauki Qur'ani gaskiya ne, babu shakku ciki, to duk masu ƙarya suna haka suka ɗauki Sahihul Bukhari. Kawai abin da suke
To kaga nan gurin magana da ya ce wai Bukhari shine Alkur'anin, kaga wannan magana ce ta zalunci, magana ce kuma ta rashin adalci, magana ce kuma ta ƙarya da gurin zindiki. Babu wanda ya taba ce Bukhari daidai yake da Alkur'ani mai girma, babu. Ba wani malamin musulunci da ya taba ce Bukhari, tabbatuwan Sahihul Bukhari daidai yake da Alkur'ani mai girma. Amma gurin kafa hujja a addinance, hadisi ingantacce daidai yake da Alkur'ani gurin kafa hujja, amma matsayi da girma ba ɗaya suke ba. Domin Alkur'ani mai girma, bambancin shi da hadisai, shi mankulun ilaina bit tawaturi, wato an naƙalto shi gurinmu da tawaturi. Alkur'ani daga cikin sharaɗin ingancin ƙira'a dole ta zamanto an riwaito ta, an naƙalto ta mutawatira, hanyoyi masu yawa. Kenan ƙira'a wanda kasance shadiya, wanda wato aka rawaito ta daga waɗanda ba mutawatirai ba, ba a itibarin ta Alkur'ani. To haka shi hadisi yake? A'a, hadisi akwai mutawatiri, akwai kuma ahad. Kaga ta nahiyan girma, ta nahiyan matsayi, Alkur'ani mai girma.
Wato ba ɗaya suke da hadisi ba. Alkur'ani yana saman hadisi. Hadisi ba cewa aka yi maganan annabi, Qur'ani kuma cewa aka yi maganan mahaliccin annabi. Abdun wa rabbun kaifa yajtami'ani? Bawa da Allah, ta yaya za a ce sun haɗu? Ta yaya za a ce ɗaya suke? Ta yaya za a ce Allah da annabi ɗaya suke? Ba ɗaya suke ba. Annabi yana ƙasa, Allah yana sama. Haka nan maganan Allah tana sama.
Abin da ke ciki gaskiya ne.
Kalman Allah tana sama, maganan annabin Allah tana ƙasa. Wa man asdaqu min Allah haditha, wa man asdaqu min Allah qila. Wa yafi Allah gaskiyan magana? Wa yafi Allah gaskiyan zance? Da haka Qur'ani ba mu taɓa ce mu da hadisi da Qur'ani ɗaya ba ne, ba mu taɓa faɗa ba. Lallai Qur'ani yana saman Alqur'ani, yana saman hadisi. Shi muna rawaitan shi bitawaturi, ta yayin da ita kuma sunna akwai mutawatira, akwai ahad. Kaga ta nahiyan tabbatan su ma ba ɗaya ba ne. Shi yasa daga cikin maqais, ma'aune da malamai suke yin naƙadin wato matanin hadisi, akwai wato bijirar da shi wa Alqur'ani mai girma. Kamar yadda mutum ya koma wannan littafi na Maqayisu Naqdi Mutuni Sunna na Musfir bin Burmullah Ad-Dumaini, ya kawo daga cikin miqyas na farko da ake gwada hadisi a karɓe shi ko kar a karɓe shi, ce akwai gwada shi da Alkur'ani mai girma. Idan aka gwada shi da Alkur'ani mai girma, aka ga ya ci karo da Alkur'ani mai girma, kuma ba wata hanya da za a nema wa hadisin nan mafita, to sai a ajiye shi. Da aka cewa wai mun ɗauki Qur'ani da hadisin nan da Bukhari duk ɗaya ne, wannan zalunci ne da ƙarya irin naka. Wannan kenan. Sannan kuma shi fa Qur'anin da kake tutiyan nan, wallahi wallahi mun fi ka san Qur'anin, mun fi ka hidima wa Alqur'anin nan. Hidiman da malaman mu suke wa Qur'ani, ire-iren ka yan iskan gari ba wanda ya kwatan shi. Mahaddatan Qur'ani da muke da su a cikin mu, wallahi sun ninninka naku, sun ninninka naku. Da haka wannan magana ce ta zalunci. Mu ci gaba da sauraron shi.
To bari mu je yadda aka yi Sahihul Bukhari ya faru. Shi Imamul Bukhari ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin bacci, a mafarki. In ji shi. Shi Imamul Bukhari ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga annabi sallallahu alaihi wasallam, in ji Imamul Bukhari. Ya ce waƙa annani waqifun baina yadayhi, ya ce kamar ina tsaye gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar gani tsaye gaban shi. Wa biyadi mirwahatun azubbu anhu, ya ce hannuna akwai fanka ina mashi filfita. Mirwaha shine mahuci ɗin wanda ake firfita. Yace hannuna akwai mahuci ina mashi firfita. Yace to
Kaga wannan fasaran ta jahilci ne ko ta san rai. Wa biyadi mirwahatun adubbu anhu, ya ce wai a hannuna akwai maficici ina masa fifita. Wannan fasaran ba haka take ba. Wa biyadi mirwaha, mirwaha shine mafifici, amma ma'anan adubbu anhu wato shine ina masa fifita, kaga ba haka ma'anan take ba. Amma da yake tsinanne ne, akwai manufansa, sai ya bata ma'anan. Adubbu anhu shine ina ba da kariya ga annabi, wato ina tsaye a gaban shi, a hannuna akwai mafici, ina ba shi kariya, shine ma'anan. Amma shine wai ina masa fifita. Mu ci gaba da sauraron shi.
Da ne fasa'altu ba'd al-mu'abbirin, sai na je na tambayi malaman tsubbu irin masu fassara mafarki, na je ne masa tambaya.
Kaji wai Imam al-Bukhari da ya ce yayi wannan mafarkin, ya ce fas'altu ba'd al-mu'abbirina, wato sai na tambayi wasu sashin masu tafsirin mafarki. Al-mu'abbir shine mai fassara mafarki, amma wannan tsinan nan ya ce wai sai na tambayi wasu malaman tsubbu, wasu ƴan tsubbu su fassara ne. Yanzu dan Allah, a wani larabci, a wani dictionary duniya ne zaka ga kalmar mu'abbiru tana zuwa da ma'anan wato dan tsubbu? A wani dictionary larabci za ga wannan karatun a ce al-mu'abbiru da ma'anan mene a tsubbu? Suka ce dan ce mu'abbirur ru'ya, mafi wato yawancin yin da ake amfani da wannan kalman fi siyaqi shar'i wa turathi, yuqsadu bil mu'abbirina al ashkhas alladhi yatakallamuna al qudrata aw al ilm ala tafsir al ahlami wa ta'wil ar ru'ya. Idan aka ce al mu'abbir ko al mu'abbiruna, wato su ne waɗanda mutanen da yamtalikuna al qudra, wato su ne suke mutanen da suke wato suka mulki wato dama aw ilma ko kuma ilmi ala tafsir al ahlami, wato akan fassarar mafarki, wa ta'wil ru'ya, wato da kuma wato fassara bayani akan wato ar-ru'ya. Ahlam wato shine mafarkai, ar-ru'ya kuma wato mafarki wanda aka yi shi mai kyau. Domin akwai bambanci al-hilmu da wato ar-ru'ya. Al-ahlam kan iya zama yayin mafarki, misali kan kana yawo a cikin sararin samaniya, kana abin nan, ire-iren wato mafarki wanda manzo ya ce al-hulmu min ash-shaytan, ar-ru'ya min Allah wal hulmu min ash-shaytan.
Idan mutum ya mafarki mai kyau, manzo Allah ce daga Allah ne. Amma idan kai yaya mafarki, misali ka ganka a sama da fuka-fiki kana yawo, ko ga ka a cikin sama ruwa kan, manzo Allah ce wannan daga shaytan ne. Al-asalu min abara ar-ru'ya ay fassaraha wa naqala sahibuha min zahir ar-ramzi ila batin al-ma'ana. Idan an ce abbar ru'ya ay fassara, wato ya fassara mafarki. Amma wannan tsinan ne la'anan nan ya ce ma'anan wa Imam al-Bukhari da ya ce fasa'altu ba'd al-mu'abbirina, wato shine wai sai na tambayi wasu daga cikin malaman tsubbu. Tsinan ne la'anan ne, mu'abbir ta ina ya zama malamin tsubbu? Ka kawo mana gurin da al-mu'abbir ya zama malamin tsubbu. Al-mu'abbir shine mai fassara mafarki. Yanzu idan aka ce mai fassara mafarki malamin tsubbu, ka yadda Annabi Muhammad, Annabi Yusuf malamin tsubbu ne? Annabi Yusuf baban shi da ya ce ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu lak kaida inna ash-shaytana lil insani aduwwun mubin. Annabi Yusuf ya fassara mafarki, babansa ya fassara mafarki. Ka yadda Annabi Yusufu boka ne? Ka yadda Annabi Yaqub boka ne? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi fassarar mafarki. Ka yadda boka ne? Annabi Ibrahim ya yi mafarki ya kuma fassara wannan mafarkin. Ka yadda da Annabi Ibrahim boka ne? To amma tsinanne wai Annabi Ibrahim da ya yi Annabi ai Bukhari da ya yi wannan mafarkin, gashi a gaban annabin Allah da mafifici a gaban shi yana bawa annabi kariya, da ya ce fasaltu ba'd al-mu'abbirin, wato sai na tambayi wasu sashin masu fassara. Amma wannan la'anan da ya zo sai na tambayi wasu malaman tsubbu. Jahili la'ananne, mutanen da kullun suke yaƙi da shirka, suke yaƙi da bokanci, shine kuma zaka ce ya tafi ya tambayi malamin tsubbu.
Biyadi mirwahatun azubbu anhu, ya ce hannuna akwai fanka ina mashi firfita. Mirwaha shine mahuci ɗina wanda ake firfita. Yace hannuna akwai mahuci ina mashi firfita. Yace to wannan mafarki da nai, fasa'altu ba'd al-mu'abbirin, sai na je na tambayi malaman tsubbu irin masu fassara
Sai na tambayi malaman tsubbu. Kaga wannan ƙarya ne.
Malami sai ɗaya daga cikin malaman tsubbun ya bani amsa.
Wai sai ɗaya daga cikin malaman tsubbu ya bashi amsa.
Anta tazubbu anhu al-kaziba, ya ce lalle kai ne zaka riƙa ba annabi kariya, kana hana a yi mashi ƙarya. Yace to fa huwa allazi hamalani ala ikhraj al-jami' sahih. Yace to wannan maholkin da malaman tsubbu suka fassara mani, ya ce kawai shine dalili na sai na rubuta Sahihul Bukhari.
To kaji, wai wannan mafarkin wato da malaman tsubu suka fassara mu shine dalili na kaga wannan duk ƙarya ne, jahilci ne. Ala ikhraji, a wasu nusak ɗin wasu littafai da labarin ya zo ala jam'i, wato wannan mafarkin da na yi a gabgani a gaban annabi da mafifici a gare ni ina bashi kariya, da na tambaye su masu fassara mafarki suka ce lallai wato kai zaka ba wa annabi kariya akan ƙarairayi da za a masa, za ka kare shi ba za a masa ƙarya ba. Yace to hakan shine ya zaburar da ni gurin fitar da Sahihul Bukhari a wasu nusak din ala jam'i jami'i sahih, wato akan hada shi wannan littafi na Jami'u Sahih, wato na Sahihul Bukhari. To yanzu dan Allah wannan maganan bari mu dan tsaya kaɗan, me alakanta da maganan yan ɗarika Tijjaniya? Shi fa Tijjani cewa yayi annabi ya fito ya gan shi ƙuru-ƙuru a can yankin Shallala. Haka Rasul Jariba shi ma ya faɗa, ya gan shi ƙuru-ƙuru da ido, ya ce kai ɗana ne, magajin asirina ne, sahabbanka daidai suke da sahabbaina, almajiranka daidai suke da almajiraina. Sannan ya dinga kawo abubuwa ya ce ai annabi ya ce masa kaza, ya qazatan lamana mata, wato ƙuru-ƙuru annabi ya ce masa kaza, ya ce masa ku yi kaza, ya bashi kaza. Yanzu dan Allah idan mutum ba dolo ba ne jaki zai haɗa Sahihul Bukhari mai ilimi da wannan abin da Tijjani? Shi fa Imamul Bukhari gari gari ya ringa zagawa yana tattaro hadisan annabin Allah. Duniya ya zaga, ba fa zama yayi a gidansa ba, ba zama fa yayi a gidansa ya ce ya koshi ya ɗauko paper fara rubutu ba. A gari rayuwar shi ta kare akan zagaye zagaye. Imamul Bukhari bai zauna a gidansa ba, bai zauna a unguwansu ba, gari gari ya ringa zagawa yana haɗo hadisan annabin Allah. Yankin Hijaz, ya tafi Misr, ya tafi Iraq, garurukan cikin Iraq irin su Kufa, irin su Basara, irin su wato Bagadada. Haka fa ya ringa zagawa yana tattaro waɗannan hadisan. Ya tafi wato ɓangaren wato Dimashq, Siriya yanzu, nan fa ya ringa zagawa yana haɗo hadisan nan. Yanzu Allah za ka haɗa Tijjani Mutumin da ya ce ya ƙoshi kawai ya fito ce annabi ya ce kaza, annabi ya ce mun kaza, annabi ya bani kaza. Yanzu in ba kai tsinanne la'ananne maras almarashin albarka ba, za ka haɗa wannan da wannan? Mutumin da iya rayuwansa zagawa ringa yi, ya je yankin Makka, ya je yankin Madina, ya je yankin kaza, ya je yankin kaza, ko ina duk wani malami da ya ji labarin akwai hadisai a gurinsa, Imamul Bukhari sai da ya je gurinsa. Duk wani baharu, wani malami da ya ji labarin mahaddaci ne, yana da kaifin hadda, yana da tsantsance hadisai, sai da fa Imamul Bukhari ya je gurinsa ya saurara a gurinsa. Yanzu za ka haɗa shi da Tijjani, wanda shi Tijjani kawai ci yayi ya ƙoshi ya fito ya ce kawai annabi ya ce masa kaza, annabi ya ce masa kaza, annabi ya ce masa kaza. Da yake kai tsinanne ne, wakilin arna. Mu karasa sauraron.
Yanzu Qur'anin ka ne wa Sahihul Bukhari, dan baka bambanta Bukhari da Qur'ani, tunda ka ce shi ma wahayi ne. To jifa shi wanda ya rubuta shi bai ce wahayi ba ne Sahihul Bukhari, cewa ya mawalki yayi, sai ya tambayi malaman tsubu, kuma baka san inda wala wala take ba. Cha ya fasa'altu ba'd al mu'addirin, sai na tambayi wani ɓangare daga cikin malaman tsubu masu fassara mafarki, fa qala li, sai ɗaya daga cikin su ya ce man ba a wani sunan shi ba, lahira baka da ma na kamawa, dan ko sunan ba a ce ba, an ce da yan tsubu mu'addirin su ne, baka jan ce in kuntum lirru'ya ta'burun ba, wato masu fassarar mafarki. Yanzu kai kake da bakin ka kalli dan dariƙa ka ce mai addinin shi da mafarki aka kawa shi, kai da Sahihul Bukharin gashi.
Kaga shi da yake jaki ne baya fahimtar zance, da sai ya fahimta. Shi ba wannan addinin, abubuwan da suke cikin addinin Tijjaniya ne aka ce an gansu ne a mafarki. To amma shi waɗannan hadisan Imam Bukhari a mafarki ya ce an gansu, cewa ya haɗu da annabi ya bashi. Me yasa kwakwalwar san zuciyanka ya toshe ba ƙwaƙwalwa ka zama kaman jaki, ba ka fahimta? Shi ba Bukhari cewa aka yi a cikin bacci ya haɗu waɗannan hadisan ba, ba cewa aka yi ya haɗu da annabi a cikin bacci ya bashi ba, ba cewa aka yi ya haɗu da annabi ya ƙazatan ba. A'a, duk wanda ya san tarihinsa, duk ma malaman hadisi akwai rihilat nasu, akwai rihilat. Duk wani malamin hadisi zaka da an ce rahala ila kaza thumma kaza thumma kaza thumma kaza, zaka da an ce ya je gari kaza, ya je guri kaza, ya je guri kaza, ya je guri kaza. Shi yasa wasu malamai su da suka tashi ma rubutu kawai gari guda suke ɗauka, musamman garurruka manya da suka shahara da ilimi, gari da suka san ya shahara da ilimi, wanda zaratan malamai ya haifar da zaratan malamai, kuma zaratan malamai sun shigo cikinsa, to sai su ɗauki littafi sai su rubuta tarihin garin. Yanzu misali tarihu Baghdad, tarihu Madinati Salam na Khatibul Baghdadi, duk wani malami da ya shiga sabiya da Baghdad ta zamo santa ce ta ilimi, cibiya ce ta bujuman malamai, ta haifar da bujuman malamai, bujuman malamai sun shiga cikinta. Sai ɗauki mene? Tariku Baghdad, tariku Madinati Salam. Duk wanda ya shiga cikin gidan da malaman ciki da duk wani malami da ya shiga garin ko ya zo ya shige ta cikinta, sai da ya rubuta tarihinsa. Ga tariku Dimashq, tariku Dimashq na Ibn Asakir. Duka malamai suna kawo rihilat na malaman hadisi. Wannan babi ne a ilmul hadis, ar-rihla, zuwa neman hadisai. To shi ba Imam Bukhari ba cewa kai ya ga hadisan nan cikin bacci ba, ba cewa kai ya ga annabi a cikin bacci ba, ba cewa kai ya haɗu da annabi ya qazatan ya bashi labari ba. A yawo ya ringa yi. Yanzu dan Allah yau idan na tashi, idan na ji malami a gari kaza, na je gurinsa na karɓo iliminsa, na tafi gari kaza na karɓo iliminsa, wanda shi ma ya ji a gurin malamansa ne, yau sai a zo a ce ni na yi ƙarya? In ba sauna ta sono ba, zai faɗi wannan magana? Wa zai faɗi wannan magana?
Tadribin rawi ne duk labarin cewa hadisan shakku babu wani, babu tabbaci in babu tawatiri ba ne, duk yana cikin wannan Tadribin Rawi. Gashi ne na Imam Suyuti. Saboda haka shi addini yanzu da Allah ne ya ce, yanzu ba ga Annabi Yusuf ba ya ce inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytum li sajidin. Annabi ne kuma yayi mafarki ya tabbata. Sannan kuma Annabi Muhammad ma an ba mu labarin mafarkin da ya ce ai iz yurikahumullahu fi manamika qalilan, ya ce walau arakahum kaseeran lafashiltum. Kwanan nan muka karanta ayin. Sannan laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allahu aminina. Duk mafarki ne na annabi ya tabbata. Amma wani mutum haka kawai ya zo ya ce ma mafarki, kuma ya ce ma addini ya kafa ma da wannan mafarkin.
To da Allah ka ji da ƙiƙi jaki.
Wai mutum ya ce ya yi mafarki kuma ya kafa maka dalili akan wannan mafarki. Yanzu ba mahaukaci ba zai faɗi wannan magana. Yanzu Imam Bukhari cewa ya yi mafarki annabi ya ce kaza. Yanzu ba mahaukaci mai kwakwalwan jakuna ba zai faɗi wannan magana. Yanzu shi annabi ne ce, ai Bukhari cewa yi na kwanta cikin mafarki annabi ya ce min buniyal Islami ala khamsin. Na kwanta cikin masallaci manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man ra'a minkum munkaran. Na kwanta cikin mafarki annabi ya ce min innamal a'malu. Haka haka abin yake. Ka duba jaki sauna mara hankali wakilin arna, wala ba za ka iya ba. Addinin musulunci ya fi ƙarfinka. Wanda suka fi ka iskanci da ilimi da ta'asiri wala sun buga sun bar wa'annan littafan. Bukhari da Muslim kafin Allah ne. Inda kafin a haifi uban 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 ubanka, uban kakan babanka, Bukhari yake wanzu ake addini da shi. Hakanan bayan ka mutu ka yi shekaru aru dubbai za a ci gaba da amfani da Bukhari. Da haka ritayan da kake sai dai ka yi wa ritaya wa kanka, amma wallahi ba inda za ka ba abin da ka iya da wa'annan littafi. Ta haka maganganu guda biyu ne, akwai bambanci tsakaninsu. Akwai bambanci tsakanin cewa na gani a mafarki annabi ya ce in yi kaza, da kuma cewa na gani a mafarki gani a gaban annabi, a hannuna akwai mafifici ina ba shi kariya. Ba fa cewa ya ga hadisan ba, yana ba shi kariya. Da ya tambayi masu fassarar mafarki ya suka ce to ai za ka ba wa annabi kariya ne, za ka hana a masa kariya. Wannan abin ne ya zaburi Imamul Bukhari gurin haɗa wannan littafi, gurin yawo duniya, gurin tattaro waɗannan hadisan. Amma kaga da yake tsinanne ne,
Mai ikirarin suna kakka sake ka ƙara.
Kaga da yake tsinanne ne sai ya ce wai ai a mafarki aka ga hadisan. Ka kawo mana hadisi ɗaya da Imamul Bukhari ya ce ya gan shi a mafarki. Ka kawo mana hadisi ɗaya tak a cikin Sahihul Bukhari wanda Imamul Bukhari ya ce ya ga wannan hadisin ne a mafarki. Ka kawo mana shi. In ba haka ba ka ce ka tsinanne zindiki abokin gaban musulunci. Ka ce ka zindiki abokin gaban musulunci idan baka kawo mana shi ba. Da haka wannan mutumin babban burin shi shine kullum ya ruguza addinin musulunci. Wallahi ba yin da za ka yi addini babu hadisi. Wallahi babu. Ba yin da za ka yi alkur'ani hadisi addini da zallan Qur'ani. Wala duk wanda ya riƙe zallan Qur'ani wallahi ya bata. Wallahi ya bata. Domin kowane annabi idan an ba shi littafi zuwa ga mutanensa, daga cikin assignment ɗin wannan annabin wato shine yayi bayanin wannan littafin wa mutane. Annabin ne shine wasiƙa, shine in between tsakanin mutane da Allah gurin bayanin saƙon nan. Gurin bayanin saƙon nan. Yanzu kana ga annabi da ya zo da alkur'ani haka, duk saƙon cikin alkur'anin nan kowa ya fahimce shi, bai yi wani bayani a kai ba. A matsayin shi na wanda aka ba shi littafin, aka ce ya iso da shi wa mutane, ya kira yi wa'azi. Yanzu an taɓa yin mai wa'azi, mai karantarwa yana karantar da wani littafi babu sharhi? An taɓa yi? Akwai wani littafi yanzu a duniyan nan da aka samu wani mai teaching a cikin littafin, wani teacher da ya ɗauko wani, yanzu misali littafan chemistry ko kuma physics ko mathematics, an taɓa yin wani malami mai karantar da mathematics ya zo da littafin mathematics ɗin nan ya tsaya da shi a gaban ɗalibai ya ta rubuta musu formuloli da malaman mathematics na can can suka haɗa, ko malaman physics ko chemistry na can can suka haɗa, ko ya ta rubuta musu akan allo ba tare da ya ce komai ba? An taɓa samun irin wannan a tarihin duniya? An taɓa samun wani malami da aka turo ya yi bayanin addini ba bayani? An taɓa samu? An taɓa samun wani malami da aka je je ka karantar, ga saƙo kai wa mutane ka karantar da su, ba bayani? Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli. Can wato laqad manna Allahu ala al-mu'minina idh ba'asa rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba. Allah ya ce ya koyar da su littafi alqur'ani wal hikma, da kuma hikima, ya karantar da su. Dan Allah an taɓa karantarwa ba bayani? An taɓa karantarwa ba fashin baki? Yanzu kai tsinanne kana da daman ka zo ka yi bayanin Qur'ani, ka fito da fahimtanka, amma fatawa ka ba da ansa. Amma shi annabi shine bai ce komi ba, da ya zo kawai cilla Qur'ani yayi ya wurgo mana sai ya tafi abin shi. Ko da zuwan annabi da Allah ya cullo Qur'ani man na okay. Eh, faddal.
Yanzu an taba zuwa wato a samu wani wato makaranci mai karantarwa a ce wato ya zo yana karantarwa babu bayani? Wannan hankali zai iya ɗauka? An taɓa samun wani mai karantarwa wanda ke karantarwa babu bayani? Hal haza maqul? Hankali zai iya ɗaukan wannan? A ce kawai gashi an baka je karantar da littafin mathematics, kai malami ne, an baka karantar da mathematics, kana zuwa kawai wannan mathematics in ka je kan allo sai ka kwafa wa ɗalibai. In suka gama kwafa, in ka ce kun kwafa, suka ce eh mun kwafa, kawai sai ya wuce ya fita. An taɓa wannan a hankalce? Sai annabi da aka turo shi zuwa ga duk duniya, zuwa ga baki ga fari, balarabe da ba'ajame, shine kawai aka bashi littafin da kawai bai ce komai a kai ba. Amma kai yau kana da daman kai bayani akan Qur'ani, kana da daman amma fatawoyi ka zauna kana istinbatin su a cikin Alqur'ani mai girma. Wallahi babu zalunci da ya shige wannan. Ba in kana neman bakin azzalimi ka samu dan tatsi ne, ka samu dan kalaka, to wallahi babu kamansa, babu kamansa ka samu su masussuka wakilan arna. Da haka wannan maganar da ya faɗa ƙarya ce, magana ce ta ƙarya ta zalunci, wai cewa wai hadisan Bukhari a mafarki aka gansu. Ba mai faɗan wannan sai mahaukaci jahili. In ya isa ya kawo mana hadisi kwalli ɗaya tak da Imamul Bukhari ya ce ya gan shi a mafarki, hadisi ɗaya tak wanda Imamul Bukhari ya ce a mafarki ya gansa. In kuma ya isa ya kawo mana hadisi ɗaya tak ya ruguza mana shi ta hanyar ilimi. Misali, Imamul Bukhari da ya ce haddathani fulan, ya kawo malaminsa, in ya isa ya kawo mana dalili na ilimi na tarihi da cewa Bukhari ya ji daga malaminsa nan akan cewa bai ji ba. Ai ilimi ba ƙarya a cikinsa. Sannan malamin Bukhari shi ma ya ce haddathani fulan, malamin Bukhari ce shi ma malaminsa ya gaya masa. In ya isa ya kawo mana a ilimi na tarihi, a cikin littafai na tarihi, kan cewa Imamul Bukhari malaminsa nan da ya ce ya ji daga bakin malaminsa ƙarya ne, shi ma malaminsa da ya ce ya ji daga bakin malaminsa ƙarya ne, shi ma malamin malaminsa da ya ce, in ya isa ka zo ka tabbatar da shi a ilmance. Amma da kan ƙaryata, to abu ne mai sauƙi. Qur'ani ma abu ne mai sauƙi ka ƙaryata shi. Yanzu mutum zai iya zama ya ce Qur'anin ma ƙarya ne, ba maganan Allah ba ne. Wani yanzu ne zai iya zuwa ya ce maganan su masussuka ne. Shin kai masussuka ka haɗu da annabi ne, ko Allah shi ya baka Qur'ani? To Qur'ani ma wani zai iya zuwa irin wannan dabbancin ku ya ƙaryata shi inda kuke abin nan. Da haka wannan maganan ba ta da alaka da maganganun cewa in yan ɗariƙa suna ɗauko addinin su a mafarki. Babu abin nan. Shi daga cikin su yan bid'a, daga cikin masadiru talaqi a gurin su akwai arru'ya, akwai mafarki, akwai manamat. Amma Bukhari a mafarki ya ɗauki hadisin? Bukhari, Tijjani da ya ce ya ga annabi ya gaya masa kaza, ya gaya masa kaza, ya gaya masa kaza, haka shi ma Bukhari ya faɗa ya haɗu da annabi? Wanda shi Bukhari in ya san Tijjani ma wani gurin cewa ke ya qazatan a farke, alama na ba a cikin mafarki ba. Da haka wannan magana ce ta shiririta, ta jahilci, ta ƙoƙarin ɓata addinin musulunci. Amma wallahi zaka girbi abin da kake shuka. Duk wannan haukan da kake, ba wanda zai cutar sai kai, ba wanda kanka kake cutarwa. Amma wallahi ba za ka cutar da musulunci ba. Kamar yadda na faɗa, an yi matsiyatan da sun fika ta'asiri, sun fika komi, tunda ka har yanzu baka rubuta ma littafi ba. Akwai wanda sun yanzu Abu Rayya littafi guda ya rubuta yana cin mutuncin su Bukhari, yana cin mutuncin su Abu Hurairah. Yau ina labarin sa? In ma ba a faɗi sunan shi ba, da yawa ma ba a san shi ba. To wannan ya fi ka komi, ya fi ka ilimi, ya fi ka wayewa, dan shi ba ƙauye ma yake ba. Ya fi ka wayewa, ya fi ka sanin duniyan da lahira, amma ya zamo tarihi. To an yi ire-iren ku da yawa sun shuɗe, kuma kai ma haka zaka shuɗe, kuma zaka je ka girbi wannan tsiya da kake ɗora mutane akan shi. Kuma shi wannan yana cikin irin maganar da ya faɗa, yana cikin irin wayan da ya dinga yi wa 'yan ɗarika. Yanzu kaga nan kamar yana ba su kariya ne su 'yan ɗarika Tijjaniya, yana nuna musu ai kar a taɓa kaza kaza. To wawan ɗan ɗarika kuma sai ya yadda akan cewa eh fa masussuka ashe yana abin nan, alhalin wani kisan mummuke yake muku, wani hanya ce da ya ta ɗiban jahilan cikinsu. Shi yasa yanzu alhamdulillah an fara samu a cikinsu wanda suke fitowa su ma zagi malaman Tijjaniya akan masussuka. Kun gani? Su da ba dama su yan bidiya shehunan su babba abin da yake burge shi ne yana zagin malaman sunna, yana cin mutuncin sunna, shi yasa yake burge su. To shirin da suka yi akan shi da suka goya masa baya, ya samu dama yanzu yana ta jan wawayen muridansu.
Yanzu kusan ko a social media na za ga yan bidiya, yan ɗariƙa Tijjaniya su ne suke yaɗa karatukansa, su ne suke ba shi kariya. To Allah shi ƙara. Da haka wannan ritayan da ya ce zai ringa yin ritaya ne fa wa muridanku daga Tijjaniya zuwa addinin arnanci na aiki da zallan Qur'ani. Dan ba mai aiki da tsallan Qur'ani sai arni. Yawwa, ba yin da za a yi kai musulunci da tsallan Qur'ani. Wala duk wanda ya riko da zallan Qur'ani, wala sunan shi batacce, sunan shi batacce. Ba yin da za a ce ka raba annabi da Allah, ba da za a ce ka raba musulunci da annabi Muhammad, ka nuna shi annabi Muhammad sallallahu alaihi bai ce komai a musulunci ba, ba yin da za ka abin da haka dai wa'annan maganganun ba su da alaka. Allah ya kare mu daga sharrin wannan matsiyaci la'ananne.
Ya ce ma mawalki kuma.
Allah ya kare addinin musulunci, mutanen mu, al'ummar mu daga sharrin sa. Muna maka nasiha, idan ka ga dama ka gyara ya rage naka, in baka gyara ba ka gama iyayenka, amma ba za ka ci nasara ba. Idan da wani zai ci nasara gurin yaƙi da sunna da hadisan annabin Allah, ina ga da Aljabbar ya ci nasara, domin Aljabbar ya fi ka komi. Duk abin da za a haɗa ka da Aljabbar, wallahi ya fi ka, ba abin da bai fi ka ba. Guri ɗaya ne zan ce ka iya fin ka ɗan fi Abdul ɗin, shine gurin haddan Qur'ani. Duk da shi a dama ya ce su a gidansu ba su da gadon hadda, amma in ka cire wannan komi ya fi ka, ba abin da bai fi ka ba. To shi ma da ya taba su Bukhari, ina labarin sa yake? Ba labarin sa, ballantana kai ƙaramin dan iska. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kare mana addinin mu. Irin wa'annan mutane in masu shirwa ne Allah ya shirye su, in ba masu shirwa ba ne Allah ya cire su cikin wannan al'umma. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wallahu a'lam. Arama.